النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 19 ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 6 ga watan 3, watan March a wannan shekara ta 1999, dan ci gaba da darasin littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na biyu. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta muqaddimar littafin da kuma mun shiga babin farko, shine babul ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mal wal aqwal al barizati wal khafiyya. Muka karanta ayoyin da suka zanto mabudi na wannan babi, sannan kuma muka karanta hadisin Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, wato hadisin Bukhari da Muslim, wanda a ciki muka bayyana marwayatan hadisin sune Imam al-Bukhari, Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il al-Ju'fi al-Bukhari. Al-Ju'fi dangantaka ce zuwa ga ɗaya daga cikin kakanninsa al-Bardizba, dan da can mutumin Farisa ne, yana kan addinin Majusanci, sai ya musulunta a wurin gwamna da ke garin Bukhara wanda ake kiransa al-Yaman al-Ju'fi, Yaman al-Ju'fi. To sai aka danganta babansa zuwa ga wannan kabila ta Ju'fa, amma ba ita ce asalin kabilarsa ba, dan sun musulunta a hannunsa, wato kakansa ya musulunta a hannunsa. To a taƙaice dai muka karanta kuma hadisin Ummul Mu'minin Aisha, hadisi na biyu. Yau za mu tashi cikin hadisi na uku a wannan babi, haka ne ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la hijrata ba'da al-fath, walakin jihadun wa niyya, wa idza istunfirtum fanfiru. Muttafaqun alayhi. Wa ma'anahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar islam. Wannan hadisi shi ma an karɓo daga Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Aisha ita ce Siddiqa bintu Siddiq, wato mai gaskiya yar mai gaskiya, ya ce ga Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta a jerin matansa ita ce ta uku, domin matarsa ta farko Khadija, daga nan sai ta biyu Sauda bintu Zam'a, ta uku su Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana yar shekaru 6 kacal a duniya, ya rage shekaru 3 kafin hijira zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya barta tana da shekaru 18 kacal a duniya shekaru. Amma tare da haka, saboda ƙwaƙwalwa da Ubangiji ta'ala ya bata, ta haddace hadisan Annabi masu tarin yawa. Waɗansu suka ce hadisai 2,210, waɗansu malamai suka ce 1,110. Sun dai yi saɓani, a taƙaice dai abin da ta haddace ya wuce 1000. Tana cikin mutane bakwai da suka fi kowa haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Abu Huraira, Sa'ad bin Abi Waqqas, Aisha radiyallahu ta'ala anha, Jabir dan Abdullahi, Anas dan Malik, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Su ne ake kira as-sab'atul mukthiruna, mutum bakwai waɗanda suka fi kowa haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wani malami ke cewa: sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad nazalu qad sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. Siddiqatun ya Aisha kenan, wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. An karɓo daga Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, tana da falala mai tarin yawa. Qalat, tace qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: la hijrata ba'da al-fath, babu hijira ba'da al-fath, bayan an riga an buɗe Makka, walakin jihadun wa niyya, sai dai abin da yake samamme shine jihadi da kuma niyya ta gari. Babu hijira bayan an riga an buɗe Makka, amma dai jihadi yana nan, haka kuma niyya ta gari tana nan. Abinda ake nufi da hijira, mutum ya tashi daga garin da yake na kafirci ya gudu zuwa garin da yake na musulunci, wannan shine hijira.
Tashi daga garin kafirci zuwa garin musulunci, wannan shine hijira. To sai malamai suka yi saɓani kan cewa yaushe ne gari zai ansa sunan garin musulunci ta yadda har za a bukaci kai hijira zuwa gare shi, yaushe ne gari zai ansa sunan garin kafirci ta yadda har za a bukaci ka guje masa kai hijira ka bar shi. To sai suka yi saɓani zuwa gida biyu. Waɗansu malamai suka ce shi gari yana ansa sunan musulunci yayin da ya zanto mafiya rinjayen waɗanda ke cikinsa musulmi ne. Wannan baya hana a samu ɗaiɗaiku cikin Yahudu da Nasara da masu sauran addini, amma mafiya rinjayen mutanen cikinsa kila 60, 70, 80 har zuwa 90 cikin 100 musulmai ne, amma akwai kashi 10 ko 15 ko wani abu makamancin haka wanda suke ba musulmai ba. Wannan gari ya zama garin mai kenan? Garin musulunci. In mafiya rinjayensa suka zanto kafirai ne, wannan gari ya zama garin mai kenan? Garin kafirci. To don saboda haka waɗansu malaman abin da suka yi izina da shi shine mutane. Waɗansu malaman kuwa, magana ta biyu kenan, suka ce gari yana ansa sunan musulunci idan constitution ɗin da ke gudanar da rayuwar jama'a ya zanto qala Allahu qala Rasulullah, Qur'ani da hadisi shine siyarin da ke tuka gudanar rayuwa a garin, to gari ya zama garin musulunci. Ko da kuwa mafiya yawa daga cikin mazauna cikin su ba musulmi ba ne ba, amma ana aiki da Qur'ani da hadisi. Gari ko yana ansa sunan garin kafirci yayin da ya zanto abin da yake gudanar da garin ta fuskar mulki ba Qur'ani ba ne ba, ba hadisi ba ne ba, ko da kuwa ɗaiɗaikun ƴan ƙasa mafiya yawa sun zanto. Ina fatan kun fahimta. To kaga kowanne akwai abin da ya kalla. Waɗansu abin da suka kalla kundin tsarin mulki, waɗansu abin da suka kalla yawan jama'a. To a gaskiya magana mai ƙarfi daga cikin waɗannan maganganu, kowace suna da ƙarfi, kowace aka lura dalilanta suna da ƙarfi. Dan baka zuwa ka kalli gari kasancewar ba sa aiki da shari'ar Allah ka ce duk ba musulmai ba ne su, ba zai yiwu ba. Baka zuwa kuma ka kalli gari ana aiki da Qur'ani da hadisi a matsayin dokar kasa ka ce wannan garin ba na musulunci ba ne ba, ga kuma Qur'ani da hadisi ke hukunta. Ina fata an fahimta. To a taƙaice ne, idan gari ya zanto gari na kafirci ne, ba daga kasancewarsa garin kafirci ba ka tilasta maka yi hijira, sai in baka da yancin addini a ba ku da daman ku yi sallah, ba ku da daman ku gina makarantar islamiyya, ba ku da daman ku gina masallaci na kamsu salawat ko na juma'a, ba ku da daman tsayar da sallolin idi ɗin nan karama ko babba, sauran al'amura da suka shafi musulunci duk ba ku da ikon yi. To ya zama tilas mutum ya hijira daga wannan garin zuwa garin da zai sami ikon yin ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata. Ina fata an fahimta. Amma idan duk kuna da damar yin wannan, constitution ya kasance ba na musulunci ba, to wannan ƙoƙari za ku yi ku sauya, domin wato ainihin kasancewar ku mafiya yawan ku musulmi, kuma kuna ayyuka na musulunci, sallah, zakka, aikin hajji gurgudan hali, wannan kenan za ku iya tsaye da shari'ar Allah in kuna so. Ya zama dole kenan a fahimtar da ɗaiɗaikun musulmi fahimtar addinin musulunci don su tabbaka shi a cikin wato tsarin rayuwarsu gaba ɗaya. Allah shi mana gaban katar. La hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an riga an buɗe Makka. Abin nufi, yin hijira daga Makka zuwa Madina ta riga ta yanke da zaran an buɗe Makka. Ba halin ka ce zaka bar Makka ka tafi Madina, domin abin da ke sa a guje wa Makka a da can din, saboda Makka kafirai ne suka rinjaye. Amma yayin da aka zo aka yi fatahu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Makka cikin nasara, mukarraman mu'azzazan, abin girmamawa, abin darjantawa, bayan koda an fitar da shi daga garin. Amma Allah ya shigo da shi daga garin ta hanyar nasara, kuma jama'a suka zo suna shiga musulunci ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, tawaga tawaga. Kaga mafiya rinjayen mutanen Makka sun zama musulmi, to annabi zaka guje musu kaje ina? An zo gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba 360, adadin kwanan shekara shine adadin yawan gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Annabi ya zo ya sa sanda yana ture su ɗai ɗai suna faɗuwa, yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, yana rurrufe su gaba ɗaya. To ka gudu ka je ina? Ai tauhidi ya riga ya kankama. Shine ma'anar la hijrata ba'da al-jihad ba ba'da al-fath, walakin jihadun wa niyya. Sai dai akwai jihadi, wato shi jihadi ba a rusa shi, shar'antaccen abu ne har ya zuwa ranar tashin kiyama, kamar da wadansu hadisi suka nuna. Wa niyya, sannan kuma akwai niyya, kyakkyawan niyya da mutum zai yi ko da bai samu dawar aiwatar da ita a aikace ba, Niyyar ta zuci za a ba mutum lada. Kai niyyar aikata alkhairi a zuciyarka, sai wani uzuri ya hana ka, ya dabaibaye ka aiwatar da alkhairin, ba dan zaɓinka ba sai dan uzurin ya fi ƙarfinka. Zuciyarka na san alkhairin amma baka samu daman yi ba, za a baka lada akan wannan. Kamar yadda hadisi za su zo su yi sharhin wannan. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa idza stunfirtum fanfiru, wa idza stunfirtum, idan an nemi ku fito, fanfiru, to ku fito. Abin nufi, idan shugaba ya nemi ku fito domin tafiya jihadi, a ce a nan Kano akwai shugaba da aka yi wa mubaya'a, ko a Najeriya akwai shugaba da aka yi wa mubaya'a, shugaba na musulunci, Amirul Mu'minina, kowa ya bashi hannu an yi mubaya'a, sai yi shela ya ce jama'a gobe a fito jihadi, to ya zama tilas ga kowanne ɗaya cikin da kuma musulmi ya fito. Sai ga ma'abuta uzuri wanda jihadi ya faɗo a kansu, su ne kamar makaho, kamar gurgu, kamar mara lafiya. Dan Allah ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid haraj. Waɗannan an riga an musu uzuri. Mara lafiya, gurgu, makaho, an riga an musu uzuri. An gane ko? Amma in ba haka ba, kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun musulmi maza ya zama dole ya ansa kiran shugaba na cewa a fito a fita jihadi. Mutum ba zai noke bai ki fita, dan ba zaɓi ba ne ba, tilas ne shari'a ta wajabta masa. Shine ma'anar wa idza tumfirtum, idan an nemi ku fito dan tafiya jihadi, fanfiru, to lalle ku fito din, kar ku noke. To kaga a nan gurin akwai wata hikima ta nuna mana cewa ba a yin jihadi sai ƙarƙashin shugabanci. Sai in an samu shugabanci ne ake yin jihadi. Don manzo Allah ce wa idza tumfirtum, in an nemi ku fito, waye zai nemi ku fito? Shugaba. Kenan sai an samu shugaba. Shugaban da zai kadaita kalmar ku, shugaban da zai kadaita sahun ku, shugaban da zai kadaita al'umma gaba ɗayanta, tare da bambancin yare, tare da bambancin gari, kila har da bambancin launin fata, amma kowa ya yi masa uba a shi ne shugaba. To ƙarƙashin irin wannan shugaban ne ake iya yin jihadi. Amma mutane yayin da suke tarwatse, wancan shugabansa daban, wancan ma shugabansa daban, wannan ya yarda da shugaban wancan bai yarda da wannan ba, wannan ya yarda da shugabansa bai yarda da wancan ba, kila wannan ma ya kafirta wannan, wannan ma bai yarda da musuluncin wannan ba, irin wannan mutanen ba za su iya jihadi ba. A irin wannan halin ba za su iya jihadi ba. Sai dai kawai ku yi faɗa ku da kafirai. Menene faɗa? Idan sun kawo muku farmaki ku kare kanku, wannan kare kai ko ba shugaba ya zama wajibi kai. An fahimta ko? To wannan sai a ce faɗa suke, amma ba cewa jihadi. Ana faɗa tsakanin wa? Amma ba jihadi ne. Saboda jihadi yana da tsarinsa. Ina fatan kun fahimta. Wa nabi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma qala كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزاة، فقال إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر، رواه مسلم. وانا حديثي أنكر قوش دقا أبو عبد الله شيني جابر دان عبد الله، wato shi baban Abdullahi kuma mahaifinsa kuma sunansa Abdullahi Al-Ansari, wanda yake mutumin Madina ne. Jabir dan Abdullahi yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi fi ghazatin, a cikin wani yaki da annabi ya fita. Akan ce gaza ko a ce ghazwa, duk ma'anar su ɗaya. Ghazatun, ghazwatun, duk abin da ake nufi da ɗaya daga cikin kalmomin nan guda biyu, yaƙin da annabi yake ciki tare da sahabbai. Idan annabi baya ciki ba a kiran shi da suna ghazwa, sai in annabi na ciki a ka'idar larabci. Mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani yaki da ya fita, wani kai farmaki da ya fita. To bincike ya nuna wannan yaki da annabi ya fita shine yaƙin Tabuka, wanda aka yi shi a shekara ta 9 bayan hijira. Tabuka kuma gari ne da ke cikin ƙasar Sham, gaba da iyakar ƙasar Romawa, can cikin daular Romawa. Daga Madina zuwa Tabuka a halin yanzu kilomita 600. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mayaka suka tashi tun daga Madina zuwa Tabuka a ƙasa kilomita nawa? 600. Gashi lokacin ana zafi, gashi lokacin ana cikin tsanani, wannan shekarar ba a samu amfanin gona mai yawa ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Duk tafiyar da annabi zai galibi in zai je yaki yakan yi sayan magana, baya fitowa fili ya ce gari kaza za mu.
Amma lokacin da za a tafi Tabuka sai da annabi ya fito ƙarrai sai Tabuka za a, don kowa ya san irin shirin da zai. Amma da idan zai kai hari shikenan sai dai ce gobe dai za mu fita ta ƙofar kudu. To munafikai masu kunji kunji sun tafi dace za a fita ta ƙofar kudu, mukaddara garin Kano kace za ka fita ta kuɗin garin Kano, kenan ƙofar Nasarawa ko da Gundi ko ina ne za ka fita ta kudu. To munafikai cikin dare sai su garza ya Zaria, su ce ai gashi nan za a zo a yake ku, mutanen Kano na yakar ku. Idan annabi ya fita ta ƙofar kudu sai ya zagayo da sahabbai sai ya bi ƙofar arewa, yayi nan wajen Kazaure ko Dan Bata ko da Magara. Sun kai jikin jiki ba su ci nasara ba. Duk salon yaƙi ne. Dan kana shugaba su mabiya ba komai ake faɗa musu ba, abin da ya kamata su sani su sani, wanda bai kamata ba sai bayan abin ya tabbata. Kila kafin su gane za su zarge ka, za su zage ka, kar ka damu da wannan zagin ko zargin. Kai dai ba kan gaskiya kake ba, idan sun gane gaskiya sai Allah sarki da mun zaluncewa ne, a ce muna tsammanin kaza ne ba kaza ba ne ba. To amma me yasa bai faɗa mana ba? Yau dan me zai faɗa muku bayan ba ku da riƙe asiri? Ba lalle ba ne sai ya faɗa musu ko. An gane ko? To da za a tafi yaƙin Tabuka sai da annabi ya bayani. An yi wannan yaki, an tafi wannan yaki a shekarar ta tara. Wannan yaki kafirai ne suka haɗu, waɗansu daga cikin Romawa da kabilar Lakam da kabilar Juzam da waɗansu tawaga na kabilun Larabawa, cewa su zo su kawo, su zo su yi kwantan ɓauna ga al'ummar musulmi, su kawo hari Madina. Da annabi ji inda suka haɗa sansani suna so su taru, sai ce mu kai musu farmaki a wajen kafin ta zo. Da suka ji labarin zuwan annabi sai suka baje suka tarwatsa. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Annabi je ya zauna a wajen tsawon kwanaki bai ga kowa ba, sannan ya dawo. Saboda haka ba a kashe ko da tururuwa ba. Ashe kenan wannan ke nuna mana ƙaryar wani kasa da ake sayarwa na yaƙin Tabuka ko? Kafiran Tabuka ba kafiran wasa ne ba, da wani arne mai kai 100 da wani mai menene, kaga fa hira ne wannan. Duk kitabun ra'as ne wannan, bai da asali suke sayarwa. Duk jita jita. Yakin Tabuka ba kashe kowa ba, haɗu da kowa ba, ba haɗu ma tsakanin musulmi da kafir, kafirai guduwa su. Jabir dan Abdullah ya ce mun kasance tare da Annabi fi gazatin. Fa qala, sai Annabi ya ce inna bil Madinati la rijalan, akan hanyar ta dawowa kenan. Bayan sun tafi tafiya kilomita 600 akan hanyar dawowa, sahabbai suna ganin ga irin tafiyar da aka yi, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya. Sai Annabi ke cewa inna bil Madinati la rijalan, lalle a garin Madina akwai waɗansu mazaje, ma sirtum masiran, ku da kuke tare da ni ba za ku yi tafiyar wani zango ba cikin zangon tafiyar ku, wala qata'tum wadiyan, ba za ku yanke wata tazarar tafiya ba. Asalin wadi a larabci shine faɗi da ke tsakanin dutse da dutse, nan ga dutse nan ga dutse, filin da ke tsakanin sa ana kiranshi da suna wadi. Yanzu kamar filin da ke tsakanin Dala da Goron Dutse sunansa wadi a larabci. Annabi ce wa ma qata'tum wadiyan, ba za ku yanke wata tazarar tafiya ba ta fili da ke tsakanin dutse da dutse, illa kanu ma'akum, face sai sun kasance tare da ku. Habasahumul marad, rashin lafiya ne ya tsare su a gida ba su samu damar tafiya yaki. Me yake nufi sai sun kasance tare da ku? Ma'ana sai sun yi tarayya da ku cikin lada. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. Su suna zaune a gida a kwance akan gadajensu na rashin lafiya, ko kun zo kun yi tafiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga doguwar tazara, ga gajiya, amma tare da haka su ma za su yi tarayya da ku cikin lada. Saboda me? Saboda kyakkyawan niyyar. Sun niyyaci fita yaƙi, amma uzuri ya dabe bai sai hana su fita. Duk wannan ke nuna mana muhimmancin niyya ta gari a wurin ɗan adam mutum. Shi yasa kullum ka zanto mai niyyar alkhairi. In ka niyyaci alkhairi, ka aikata alkhairi, ya zanto nurun ala nur. Idan ka nufaci alkhairi, uzuri ya hana ka, ka kasa cin masa wajen aiwatarwa, har yanzu kana da lada a wajen Allah. Mahallin shahid, gashi waɗansu bayan Allah suna zaune a Madina ba su da lafiya, amma annabi ce ba inda za ku wata tafiya ku yanke wata tazaran tafiya ko wani fili, illa kanu ma, ko kuma illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. Saboda sun so fita ba su samu fita ba, saboda uzurin da ke tare da su na rashin lafiya ko waninsa cikin irin abin da ke iya hana mutum ya fita jihadi. To shine malamai ke kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa ashe idan mutum yayi niyyar yaki sai bai samu daman yayi yaki din ba, za a ba shi lada. Haka idan mutum yayi niyyar aiwatar da wani aiki na alkhairi sai bai samu daman ya aiwatar ba, shi ma za a ba shi lada. To amma shin Wannan na nufin za a baka lada daidai da wanda yayi? Ba ku ce komai ba. Annabi ya ce illa kanu ma'akum, face sai sun kasance tare da ku. Sannan ya ce a wata riwaya ce illa sharikukum fil ajri, face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. To tarayyar nan da za su yi a cikin lada zai ɗauki ma'anar tarayya wajen ku samu lada su ma su samu. Zai ɗauka ma'anar tarayya wajen ku samu lada wato daidai da irin nasu. To wannan na nufin za su yi tarayya wajen lada kenan? To saboda da kyau, saboda ayat da ke cikin suratul nisa Allah ce la yastawil qa'iduna min al-mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahmah wa kana Allahu ghafurur rahim. Shi nake so in ji wani ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina, waɗanda ke zaune a'a, la yastawi alqa'iduna min almu'minina, waɗanda suke zaune a gida cikin mummunai ba za su yi daidai ba, ghairu ulul darari, ba waɗanda suke da uzuri ba, ba waɗanda suke da cuta ba, ba za su yi daidai ba tare da wa, tare da masu jihadi. Wal mujahidina fi sabilillah kenan bi amwalihim wa anfusihim. Da Allah ya faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Ubangiji ta'ala ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu akan waɗanda suka zauna ba su jihadin nan da daraja. Amma sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne dai Allah ya masa alkawalin mai al-husna aljanna. Da wanne da wanne? Da wanda ya zauna gida da wanda ya fita. An fahimta ku? Da wanda ya zauna gidan da wanda kullum an masa alkawarin aljanna. Amma sai ce wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina. Ai magana ta riga ta kare, ko da uzuri ko ba uzuri, wanda ya fita ya fita. Yanzu misali mukaddara wanda ya fita, a wanda yake fita ba da uzuri ba, ba uzuri da ya hana shi fita amma sai yake fita. To wannan ai iri biyu ne. Dan ta iya wa jihadin shugaba ya ce a fita gaba ɗaya, idan sun firtum fanfir. To kaga wannan rashin fitar sa laifi ne. Amma shugaba bai kira a fita gaba ɗaya ba, zuwa yayi zaɓo ta tawaga, waɗansu kafirai ne marasa kunya, za a iya haɗa runduna mutum 100 su lallasa. Sai zo ɗauki mutum 100 aka bai faɗa wa sauran jama'a ba. Kaga su da suka je sun rabota da ladan, waɗannan ba a kira su ba ballantana ka ce sun ƙi zuwa su samu laifi. Ina fatan kun fahimta. Ba su da laifi tunda ba kiransu aka yi suka ƙi zuwa ba, ba kuma hari aka kawo gari ba su kare ba. Sannan kuma ba za ka ce suna da lada ba cikakke tunda ba su je ba. Amma in ya zanto zaman da suke ciki zama ne na jiran ko ta kwana, inda za a kira su da sun je kaga sun da kyakkyawan niyya, da haka suna da lada. Tare da dukkan wannan ladan kuma dai ba su kai ladan wanda ya fita ba. Wa alaikum salam. Eh. A ba Ka'ab bin al-Ashraf kenan, Ka'ab ibn Malik. Ka'ab bin al-Ashraf ai bai hude ne. Ka'ab ibn Malik. Bayanin su zai zo, hadisin su zai zo, dan haka ban ce komai akai ba. Akwai hadisin su zai zo nan gaba cikin babu tauba insha Allah kuma. Yana cikin hadisi mafi tsawo a cikin littafin nan. Da haka na ƙyale ban ce komai akan sa ba tun da za mu zo kansa. Illa kanu ma'akum, fa sai sun kasance tare da ku, ana nufin ta fuskar lada. Zai ɗauki wannan ma'anar, wato ma'iyya ba ta nuna cewa dole ma'iyya ce ta zati kenan. A baya nuna haka. Jazakallahu. ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إن أقواما بالمدينة خلفنا ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا فيه حبسهم العذر. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ta hanyar Anas dan Malik. Anas dan Malik khadimi ne da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaym matar Abu Talha.
An fahimta ko? Kuma Anas dan Malik yana cikin sahabbai masu falala, ya zauna tare da Annabi ko shekara 9 ko 10 kamar yadda aka yi saɓani. Ita cikin shekarun da ne tare da Annabi bai taba ce mun dan me kai kaza ba, dan me baka yi kaza ba, a matsayin sa na yaron gida. Saboda haƙurin Annabi da juriya. Kaga dai ba za a ce bai masa laifi ba, amma bai taba cewa ba dan me kai kaza, dan me kai sakaci ba kai kaza ba tsawon wannan shekaru. Yana cikin waɗanda ya dace da addu'ar Annabi. Annabi ya masa addu'a ta Allah ya yawaita dukiyarsa, Allah ya yawaita ƴaƴansa. Allah ya koya ba shi ƴaƴa sun kai har 100 da ɗoriya. Dukiya ko yana cikin gawurtattun masu kuɗi a Madina. Dabinan kowa na ƴaƴa sau ɗaya a shekara na gonar Anas dan Malik yana yi sau biyu a wadansu lokuta. Anas dan Malik yake cewa raja'ana min ghazwati Tabuk, mun dawo daga yaƙin da aka je na Tabuka ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi. Fa qala, sai annabi ce inna aqwaman bil Madinati khalfan, lalle akwai waɗansu mutane a bayan mu mun baro su baya a Madina. Ma salakna shu'ban ko shu'ub ko shi'ab kamar da suka ce, wato jam'in na kalmar shu'uba. Shu'uba kuma shine dukkan wata hanya da ke tsakanin duwatsu. Bambancinta da wadi, wadi faɗi ne, amma shu'ub ko shi'ib wato dan matsatsi ne tsakanin dutse da dutse inda mai tafiyar kasa zai iya wuce. An gane ku? Ya zan fassara shi kenan a Hausa. Ma salakna shu'ban, ya ce ba mu taɓa kama wata hanya ba da ko wani matsatsi ko wani loko tsakanin dutse da dutse, wala wadiyan, ba mu taɓa yanke wata tazarar tafiya da ke tsakanin dutse da dutse ba, illa wa hum ma'ana fihi, face su suna tare da mu a cikin sa. Yana nufin suna tare da mu cikin lada, duk da cewa mun fi su, amma dai su ma za su samu wani abu na lada saboda kyakkyawan niyyar su. Habasahumul uzru, saboda uzuri ne ya dabe bai su a gida, ba su samu damar fita ba. An gane ko? Wa nabi Yazid ibn Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. قال كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال والله ما إياك أردت، فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abu Yazid. Wani ne Abu Yazid? Shine Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhu. Huwa shi wannan marwayacin hadisi, wa abuhu da babansa, wato shine Yazid kenan. An gane ko? Wa jadduhu da kakansa, su ukun gaba ɗaya sahabiyun, suna cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin rabo ba ne, sun rabota da kasancewar su sahabbai. Idan an ce sahabi shine dukkan mutumin da ya tara siffa uku. Farko, gamuwa da annabi. Abu na biyu, imani da annabi. Abu na uku, mutuwa bisa ga imani. Duk wanda ya dace da ya taba gamuwa da annabi ko da minti ɗaya ne, kai ko da daga nesa ya ji annabi, kai ko da makaho ne ya zo cikin turmutsu zo ana taro, annabi ya zo wucewa ta wajen, a halin kasancewar mutumin yana mai imani da annabi kuma ya mutu kan imani bai yi ridda ba, wannan ya dace da sahabantaka. Wannan shine abin nan yadda sahabi ke ta'arifin sahabi, definition din sahabi, mutumin da duk ya taba gamuwa da annabi. Baka cewa ya ga annabi, dai idan an ce ya ga annabi sai ce to ina ga makaho wanda gashi ya rayu da annabi bai gan shi ba. Kamar Abdullahi bin Ummu Maktum yana cikin masu kiran sallah a masallacin Annabi, amma bai taba ganin sa ba tunda makaho ne. Da haka sai malamai suke cewa gamuwa da annabi ba ganin annabi ba. Kar a ce waye sahabi ka ce wanda ya ga annabi, sai ce to ka faɗi. Yanzu ka cire Abdullahi bin Ummu Maktum daga cikin sahabbai, bai ko taba ganin dan shi bai taba ganin sa. Sai dai ka ce wanda ya gamu da annabi dai kenan, yayi imani da shi biyu kenan, ya mutu akan imani bai canja ba, ya zama shi ne sahabi. To ita sahabantaka zaɓi ne daga Allah. Ubangiji ta'ala ne ya zaɓe su zuwa ga lokacin da ya dace da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi, suka kasance tare da shi. A cikin dukkan ɗaiɗaikun musulmai tun daga lokacin da aka turo annabi zuwa lokacin tashin kiyama, ba wani mutum da zai kama kafar sahabi wajen falala.
Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ku zagi sahabbaina, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud, a ce zinari ne, ya ciyar da shi sadaka fi sabilillah, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahum. Yace da bai kai ko da mudannabi. Suka duba girman dutsen Uhud ko girman dala ce zinari ne ka ciyar fi sabilillah, bai kai mudannabi guda ɗaya ba da sahabi ya bayar sadaka, ko rabin mudannabi da sahabi ya bayar. Kaga wannan ba karamin falala bace ba. Ashe zaɓi ne daga Allah, ba ijtihadi ba ne ke sa ka zama sahabi. Ba a cewa ga wata addu'a kai ta yi har sai ka waye gari ka ji kai an maka bishara ka zama sahabi daga yau. A Abdullahi dan Mas'ud ke cewa Ubangiji ta'ala ya leka zukatan bayi a ƙarshen zamani, ya ga mafi tsaftar zuciya gaba ɗaya ita ce zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da haka sai ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin annabi na ƙarshen zamani, khatimun nabiyina wa imamul mursalin. Ubangiji ya kuma leka zukatan bayansa gaba ɗaya, ya ga gaba ɗaya tun daga lokacin annabi zuwa tashin kiyama ba mafiya falla irin sahabbai, sai ya zaɓe su ya kawo su suka yi zamani da annabi. Yace da haka ku kare haƙƙin, suna da martaba ƙwarai da gaske. To ka ku ayoyin Qur'ani sun yi bayanin martaba. Ba wani mutumin da yake daidai da sahabi, sahabbai gaba ɗayan su adalai ne yadda Allah ya adalta su cikin Qur'ani. Cewa adalai ba yana nufin sun zama masumai ba. Ka iya samu wani sahabi ya yi kuskure, wani sahabi ya yi ba daidai ba, nan ɗaiɗaikun laifuka a jingina ma sahabbai. Duk da haka wannan wato bai cire su daga matsayin da Allah ya ba su. Duk wani laifi da zaka jingina ma sahabi, kai yanzu a ƙarni na 20 na miladiya kana jingina wannan ne bayan tun a ƙarnin farko, a wato a ƙarni na 7 na miladiya din, tun a wannan ƙarnin tuni Ubangiji ta Allah riga ya wanke su. Ƙarni na 6 ko na 7 na miladiya an riga an wanke su. Yanzu kai ne ka ga laifin sahabi ka faɗa, kafin ka gani ka faɗa Ubangiji ya ce ya masa gafara. To me amfanin faɗin laifin? Ya kamata inda kana da adalci ka ce sahabi wane ya yi laifi, sahabi wane ya yi laifi, amma kuma Allah ya ba da labarin da ya yi musu gafara. Kaga nan gurin sai a gane kenan baka da damar da zaka zage shi ko ka ji masa mutunci. Amma sai ka ce ya yi laifi, ya yi laifi, sai ka yi shiru, ba za ka kawo bayanin kuma Allah ya masa gafara. Dan Allah ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ubangiji ya karɓi tuban sahabbai, ya karɓi tuban annabi, ya karɓi tuban waɗanda suke tare da shi daga cikin almuhajirun masu hijira wal ansar da mazauna Madina. Almuhajirun waɗanda duk suka yi hijira suka je Madina, al ansar mutanen garin Madina. Wannan dama su ne sahabbai. To Allah ya karɓi tuban su gaba ɗaya. A cikin ayoyin suratul Tauba, suratul Tauba tana cikin ƙarshe ƙarshen abin da aka saukar a Madina, ko kace tana cikin surorin Madina wanda ba wani hukunci da ya shafe hukuncin da su tabbatar. To kaga kenan wato Ubangiji ta Allah ba da labarin ya musu gafara. Da haka sahabantaka babbar falala ce. Da haka yadda at-taura da Linjila suka yi bushara da zuwan annabi, haka at-taura da Linjila suka yi bushara kuma da matsayin sahabbai da siffofinsu. Allah ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sai aka ce Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana jakada ne daga wajen Allah. Wallazina ma'ahu waɗanda suke tare da shi fa ga siffofinsu, ba sunayensu aka faɗa ba, siffofinsu ashidda'u 'alal kuffari, wato ainihin masu tsananta ma kafirai ne, amma ruhama'u bainahum masu jin kai ne tsakaninsu da juna. Tarahum ruk'an sujadan, za su ga suna ruku'i da sujuda, sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da yaddarsa. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, alamomin su ma a fuska in ka gani ka san mutane ne managarta, dan za ka guraben sujuda a cikin fuskokin su. Sai aya ta ce zalika masaluhum fit tawrati, abun nan da aka faɗa shine siffar su a cikin at-taura. Wa masaluhum fil injili, shine siffar su a cikin Linjila. Siffar su kenan a cikin at-taura, siffar su kenan. An gane ko? Da haka sahabbantaka babbar falala ce. Da haka Abdullahi da Umar ke cewa sa'a ɗaya da sahabbai suka tsaya tare da annabi ta fi duniya da abin da ke.
Wannan bawan Allah mai suna Yazid, wato Abu Yazid shine Ma'an ibn Yazid, da malam ke cewa gaba ɗayan su sahabbai ne, shi da babansa da kakansa. Kala ya ce kana abi Yazid, mahaifina Yazid ya kasance akhraja da namira, ya fitar da waɗansu dinarai, ya tasaddaqu biha, da zai bayar da sadaka. Waɗansu malamai suka ce sadaka ta zakka, waɗansu malamai suka ce a'a, sadaka ce ta nafila ta ganin dama. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid, sai dai ya ajiye wannan dukiya da ya fitar a wurin wani mutum a masallaci, wato ya bashi wakil. Suka cancanta. To da wannan ne malamai suke cewa a ce wanda zakka ta wajaba a kansa ko wanda ya niyyar yin sadaka ta nafila ba tilas ba ne sai ya ɗauka ya miƙa da hannunsa. Ya halatta ya wakilta wani amintacce da ya san zai raba wannan abin ga waɗanda suka cancanta. An gane ko? Dan gashi da ya fitar bai raba ba, sai dai ina, sai je masallaci ya ga wani bawan Allah sai ya ajiye ta a wurin, sai ce gashi wannan ka raba zuwa ga waɗanda suka cancanta. Dan sai ya ce fajitu, sai na zo, fa akastuha, sai na karɓi wannan dukiyar a hannun bawan Allah da aka ɗora wakilcin rabawa. Yana rabo, ni ma na zo na ce ya bani, gashi kuma kakana ne ya fitar da wannan dukiyar ya ce a bayar sadaka. Fa ataituhu biha, sai na zo wurin mahaifina da wannan dukiyar. Fa kana sai ce wallahi ma iyyaka aratu, ya ce wallahi ba kai ne niyyar ba, ni dai na niyyar wannan sadaka in ba miskini, dan me zaka je ka karɓa? Ni dai ba kai ne niyyar ba ba. Dan kuma ya ce fa khasamtuhu ila rasulillah, wato ban na son kenan dan ya je mai da wannan dukiya dan a bayar da ita ga wani talakan da ba shi ba. Dan kuma yake yadda ya ce ni ba zan mayar ba, tunda na riga na karɓa ta zama tawa. To uban bai ce dan ya yi masa rashin kunya ba, bai damu da wannan ba. Yanzu kowa na neman waye ya dace da daidai tsakanin ɗa da uba cikin tunaninsa. Da haka dan ya ce fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na kai karansa wajen manzon Allah sallallahu da amincin Allah tabbata da shi. Shine malamai suke cewa wannan na nuna halaccin ɗa ya kai karan wa. Ya za ka yi ta wuni ka ce za a yi musu sulhu, wace wa sulhu za a yi musu sulhu? To waɗansu malaman suka ce a idan abu na jayayya ne, uba ya ce ɗa ya ce, kuma ɗa yana so a yi aiki da shari'a, mahaifi kuma yana so ya aiki da shekarunsa, ya nuna wa ɗansa fin ƙarfi da shekaru, to babu laifi ya kai shi ƙaran wurin malamin da ya san zai faɗakar da shi gaskiya, kamar yadda wannan ɗayi wato ya kai ƙara zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yace fa qasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kai shi ƙara wajen manzon Allah, na faɗa masa ga abin da ya faru, mahaifina ya fitar da dukiya sadaka ya bayar da wakilci a masallaci, na zo na ga ina da sha'awa na karɓa, na zo gida shi kuma ce bai yadda ba, yanzu yaya za a yi? Faqala sai annabi ce laka ma nawaita ya Yazid, kai Yazidu abin da kai niyya na sadaka ya tabbata gare ka, wa laka ma akhadta ya Ma'an, kai ko Ma'an abin da ka riga ka karɓa ɗin nan ya tabbata gare ka. Niyyar ka kai ka ba talaka, wannan niyyar da ita Allah zai maka hukunci, ko da ta kuskure ta samu wanda ba talaka ba. Kai kuma abin da ka karɓa a lokacin da ka karɓa kana da mabukatan sa ba a hannun mahaifin ka karɓa ba, wannan babu laifi. An fahimta ko? Yanzu wannan mai ke nunawa abin da sa malamai suka yi saɓani kan cewa dukiya ce ta zakka, dan saboda idan zakka ce baya halatta uba ya fitar da ɗa ya bai, wato ya fitar da zakka ya bai ma ɗansa. An fahimta ko? Sai suka ce to nan bai halatta ba, amma idan uba ya fitar ya bayar da wakilci a raba wannan dukiya sai ɗa ya je karɓa a hannun wannan mutumin, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Saboda wannan hadisin, laka ma akhadta ya Yazid, laka ma nawaita ya Yazid, wa laka ma akhadta ya Ma'an. Yace kai Yazid abin da ka niyyata ya tabbata gare ka, kai ko Ma'an abin da ka riga karɓa ya tabbata a gare ka. Waɗansu malaman sun kafa hujja da wannan kan cewa kenan in bayayya ce ta hannu da hannu uba ya baiwa ɗa zakka, wannan bai halatta ba. Amma ya bayar da wakilci a rabar, ɗa ya ga yana da buƙata ya je zagaye ya karɓa, ko uban ya sani daga baya zakkar uban da ta tabbata gare shi, shi kuma ɗan abin da ya karɓa kuma ya halatta gare shi, tun daga shi annabi ya tabbatar da wannan. Amma waɗansu malamai suka ce wannan sadaka da wannan bawan Allah ya bayar sadaka ce ta nafila, ba ta zakka ba ce ba, da haka sai annabi ya tabbatar da ita. Amma dai Itlaq ne a cikin hadisin, ba kadan da cewa sadaka ce ta nafila ko ta zakka ba. Abinda dai wannan ke nunawa ko da ta zakka ce ya halatta. Za mu karfafi wannan da wani hadisin da ke cikin Bukhari, wanda wani bawan Allah ya fitar da zakka, da ya tashi bayarwa sai je bai mai dukiya. Sai aka waye gari shi bai san mai dukiya ba ne ba, sai aka waye gari ana cewa wani ya bayar da sadaka ga waɗanda ma ba tantance ba su zakka ba ya ba su. Kaga shi ba da niyya yi ba. Ya sake fitarwa gobe ya bayar, sai ya bai makaruwa. Kace a kuma yanzu zakka ma har da karuwa yake baiwa. Ya sake fitarwa washe gari ya bayar da zakka kuma sai ya bai ma wani ƙasar goma barawo. Zakka kuma har yan fashi da makami yake baiwa. Duk a cikin abin nan da ya guda uku shi dai na ba da uzuri, ya Allah ne dai ba sunan niyya ba, ga abin da na niyya shine in ba wanda ya cancanta. Karshe annabi ya nuna zakkarsa ta tabbata. Wannan mawadacin da ya ba mai yiwa baya fitar da zakka, yanzu da ya ga an bayar a koya masa fitar da zakka. Wannan barawon da ya ba mai yiwa buƙata ce ta tilasta shi zuwa ga yan sata, yanzu an ba shi zakka mai kauri ya samu jari, sai ya samu rumfa a kasuwar Sabon Gari. Wannan karuwar da ya ba, wannan mai yiwa abin da ya tilasta ta zuwa ga karuwanci ta tsayar da mutuncinta, yau ce rayuwa ce ta yau. Ubanta ba ya da rai ko uwarta ba ta da rai, mareniya ce, ko ba mu da tsari na zamantakewar jama'a da zai lamunce masa rayuwa cikin sa'ida, sai ta tilasta zuwa ga ta bayar da mutuncin kanta kafin ta rayu. Idan ta samu zakka mai kauri, kaga ta samu wani dan jari da za ta sana'a ko cikin gida ce, ta sai keke dinki, ta sai wani abu, ta yi wani abu, ta yi wani abu da za ta samu sana'a, kila ta daina kenan. Ina ba za mu ita a taƙaice da annabi tabbatar da wannan zakka ta yi. To kaga duk wannan na nuna wannan mawadaci ai ba a bashi, domin Allah sai inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amil har zuwa ƙarshe, wanda shi wannan da aka ba mawadacin baya cikin jerin takwas ɗin, amma tare da haka zakkar ta yi tunda ba da niyya ba ne. Wannan ke nuna idan mawadaci ya fitar da zakka ya baiwa wani mutumin da yake tsammanin talaka ne, ashe ba talaka ba ne ba, irin mutanen ne da suka iya cin hatsi, inda wasu ake ta masu iya cin hatsi, yana da kuɗi matsare a gida da banki da ina ne da sauransu, amma kullum da rigarsa guda ɗaya sai aka ɗauka talaka ne sai aka bashi. Shi a ƙa'ida in ya san hukunci bai halatta ya karɓa ba, dan in ya ci ya ci haram. Annabi ta sarka ba ta halatta ga mawadaci, wallahi ya ci ya ci haram. Kun gane da kyau? Shi wanda ya bashi ba tare da idan saboda ya jahilci halinsa ba da laifi wajen Allah, amma in ya san cewa mawadaci ne ya ɗauka ya bashi, to shi ma san zakarsa ba ba. To ka ko yanzu akwai attajirai da ba sa bayar da zakka sai ga mai kuɗi dan uwansu, shi za su ba zakka. Akwai waɗanda kuma suke dabara, zakka ce suka fitar amma sai su rinka bayayya tsakaninsu da juna. Ni idan na fitar sai kai gidan abokina, shi ma sai yana da kuɗi fa, ya raba wa matansa da ƴaƴansa da waye da waye nashi, shi ma idan ya fitar sai ya raba ƴaƴana da matana. Abu duk wannan dabara ce. Ba a yi wa Allah ta'ala wayo, wannan duk ba ta halatta ba. An gane ko?
Ko da shi kan ne ya fita da shi ne.
Eh, ba zai ba shi ba, ba zai ba shi ba. A shi wanda sai ba shi ba. Sai dai in ya wadatu kan cewa abin da ya tilasta shi ne wannan. Saboda yana cikin masu ta'addanci, ya kamata ya bai waɗanda suke za su yi wa Allah da na'am.
Shi wannan mutumin, kamar misali suka shirya cewa zai kai wani kuma ce zai kaza, shi ya zama da kuɗi ba
Eh.
Kamar yadda aka yi.
Eh.
Sai shi idan suka yi yake zai kai wani zai kaza, tunda ba tare da ba shi.
A wannan inda shiri ya yi ba abin nan, kaga niyyar ta lalace yanzu kenan. Abin da zaka kalla niyya din, shi yasa annabi ya ce laka ma nawaita, abin da yayi niyya na wannan cewa a baiwa talaka to ya tabbata gare shi, ko da ko ta fada hannun wanda ba talakan ba, ko da ta fada hannun wanda bai cancanta ba, ya dai tabbata gare shi. Ka fahimci nan da kyau? Wa nabi Ishaq, wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa nabi Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas Malik ibn Wuhayb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Ra'ay al-Qurashi الزهري رضي الله عنه، أحد العشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم. An karɓo wannan hadisi daga Abu Ishaq. Wannan alkuniyarsa kenan. Alkuniya shine a ce maka baban wane ko a ce maka dan wane, wannan shine Laraba ke kira alkuniya. Kamar yadda muka faɗa, wato abu ne mai kyau, ba tilas ba ne sai kowa ya alkuniya, amma yana da kyau mutum ya alkuniya, a dinga ce maka baban wane, Abu fulan, Ko a ce maka dan wani. To shi Abu Ishaq ɗin nan sunansa shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. An gane ko? Sa'ad shine sunansa, ibn Abi Waqqas dan Abu Waqqas, wato alkunyar babansa kenan. Malik ibn Wuhayb, wato sunansa shine Malik ibn Uhayb, sunan babansa kenan. Ibn Abd Manaf ibn Zuhra har ya zuwa ƙarshe, ibn al-Ay al-Qurashi ba Qurashi az-Zuhri, dan kabilan Banu Zahra ko abin nan, yana cikin wato a cikin wani reshe ne daga cikin Quraishawa. Ahad al-ashrati al-mashhud lahum bil janna, yana cikin mutum goma da aka yi musu bishara da aljanna. Sahabbai gaba ɗaya kowa dan aljanna ne kamar yadda aya ta tabbata cikin suratul Tauba. Amma yana daga cikin falala a ware ka da sunanka a faɗa, ba a ambace ka cikin taro ba. An faɗa ko? Za ka ce duk wanda ke cikin masallacin nan ya dace da kaza, sai kuma za ce musamman wani da wani da wani da wani, sai aka yi shiru. Yanzu waɗanda aka zama nan guda biyar ai sun tsara sauran kenan. To su waɗannan goman sun tabbata cikin hadisi a jere. Manzon Allah ya ambace su hadisi a jere, ya fara da Abubakar zuwa na ƙarshen su. Yace Abubakar fil janna wa Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, Talha bin Ubaidillah fil janna, kaza kaza har jere guda goma. Yace biyan aljanna. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin su. Gashi yana cikin al-muhajirun wanda hijira yayi zuwa Madina. An fahimta ko? Yana cikin kuma as-sabiquna. المشهود لهم بالجنة رضي الله عنه قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yace manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya zo min ya'uduni domin ya duba ni ama hijjatul wada, a shekarar da ya aikin hajjin ban kwana, ya zo ya duba ni ne min waje in ishtadda bi, saboda wata cuta da ta tsananta gare ni. Alwaja'u shine almaradu, saboda wata cuta da ta tsananta gare ni. Wato wannan sai nuna mai halarcin duba mara lafiya, ko ka ce mustahabbancin gaida mara lafiya. Idan dan uwanka musulmi ba shi da lafiya, ko a gida yake ko a asibiti ne, kun saba kuna sallah a masallaci tare, sai ka duba sallah azhar da la'asar ban gan shi ba, lafiya sai aka ce ai ba da lafiya yana gida, to sai ka je ka dubo shi, wannan sunna ce. A yana asibiti sai ka je ka dubo shi, duk wannan sunna ce. An fahimta ko? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbai, sai yake tambaye su man asbaha minkum al-yawma sa'iman, yau waye waye gari yana azumi? Sai Abubakar ce gani. Man at'ama minkum al-yawma miskinan, a yau waye je waye fitar da dukiya ya ciyar da miskin? Yannan Allah ba za ka zama abin ƙauna wurin su ba. Ka kana tarawa kanka mai masoya kenan, kana tara kanka masoya, ba alkhairi ba ne aka tara kanka makiya. Amma ka ki zuwa nan, ka ki zuwa nan, ba ruwanka da kowa, ka wadatu da kowa, baka bukatan kowa a wurin komai, kar kowa bukaci komai a wurin ka, ka rufe ƙofa. To abin da zai faru wata rana da aka mutuwa a gidanka, sai ka ga makwabtan nan da kare na kuma su kake nema. Da Allah akwai jana'iza a nan gurin, sai su yi banza da kai, ka jina ayi jana akwai jana'iza nan, sai kowa ya baje. To ka tara kanka abokan adawa. Wata rana baka nan, ka yi tafiya, a gidanka wani abu na iya faruwa na rashin jin daɗi, rashin lafiya ko waninsa, ba wanda zai kawo ɗauki saboda maƙotanka idan kana mu'amala mai kyau tsakaninka da su. Ba haka ba ne ba? Kafin wani abokinka na nesa a buga waya a faɗa masa ya zo, ya taho, fetur ya ƙare a motarsa, duk ba nan ba za ta iya faruwa ba. Maƙocinka shine wanda zai fara zuwa da wuri. To dan saboda haka ya kamata mu kiyaye haƙƙin zamantakewa. Hikimar musulunci sai aka tsara mana mu haɗu a masallaci mu rinka sallan jami'i, ai dan mu san juna ne, dan mu rinka mu'amala da juna, mu rinka tuntubar halayen juna, mu rinka tuntubar halin da dan uwa ke ciki. Duk wannan yana da kyau rayar da wannan a tsakanin mu. Allah shi mana gaban katar. Mahallin shahid dai gashi annabi na duba mara lafiya. Wato wannan hadisi na nuna mana halarcin ko shar'antuwar duba mara lafiya. Abu na biyu kuma da hadisin zai nuna mana, ashe mara lafiyan nan ana iya zuwa a dubo shi ko da mai dubawar ya fi shi daraja. Yanzu dan Allah a duk duniya wa kai girman annabi? Wa ya kai waye kamar ka? Wa ya san asali ya naka? Wa ya samu irin rabanka? Don da Allah ya yabe ka, duka wanda yake kama ya gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai matsayin farcen annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya, shine shugaban shugabanni, amma dai ya duba ɗaya daga cikin waɗanda yake mabiyansa ne shi da kansa.
A cikin da kana shugaba ta fuskar mulki, dan kana shugaba ta fuskar mukami, kana shugaba ta fuskar dukiya, wannan ba shi ke nuna ba za ka je ka dubo ba fadanka ba in ba da lafiya. Ba shi ke nuna ba za ka je ka dubo yaronka na gida ba in ba ka da lafiya. Kai za ka je ka duba shi, ba kana son lada ba ne gurin Allah? To dukkan waɗannan ababai sai mutum ya yi yaƙi da zuciya. Ka ƙaurace wa rayuwar da mutane ke ciki, ka tattare ƙarƙashin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙyale duk wani abin koyi cikin mutanen garinka ko ƙasarka, kamar yadda annabi shine abin koyinka. Dan Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wai dan me mutum yake zama abin koyi a wurin mutane? Wani fa yana zama abin koyi kawai dan an san shi. To yanzu dan Allah cikin kafirai da wanda yake ba kafirai ba a duniya gaba ɗaya, wa aka sani irin manzon Allah? Mai san shi ya san shi, mai kin shi ma ya san shi. Dan ya san shi shi yasa yake san shi, shi ko mai kin shi ya san sa kuma yake kin shi. Wannan ba sanayya bace ba? To wanda ya samu waye kuma zai tara masana a duniya da suka san shi sama da manzon Allah? Dan ƙwallo fa kawai mutane suka sani sai su rinka sanya tufafi irin sa. Dan ƙwallo in ya shahara sai kamfani ya sayi shi rinka tallan makilin da shi. A ga hoton shi ya riƙe makilin din kawai dan ku saya tunda ana son shi cikin jama'a. Supporters na ƙwallon kafa sai su saya. Ko ya rinka tallan Panadol ko bazuka zu. Duk wannan zai iya yiwa. To dan menene sanin shi kawai ba aka yi ba dan girman Allah? To dan me ba za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace da ya zo ya duba ni, wannan ya faru ne ama hajjatul wada, a shekarar da annabi ya aikin hajji na ƙarshe. Min waje in ishtadda bi fa qultu ya rasulullah, ya ce sai nace ya manzon Allah, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara, haqiqa ni ya isa gare ni na irin nau'in cuta da ka gani, wato cuta ta kai mun inda ka kai kamar yadda kake iya gani. Wa ana zu malin, ni ko ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnatul li, ba mai gado na sai iyata guda ɗaya, ga kuma dukiya ina da ita. Kaga ko ya duk abin da magaji ya bari ko da ita kaɗai ce, abin da babanta ya bari dai abin da ta samu dukiya ne, rabin dukiya ne. Afa atasaddaqu bi sulusai mali, ya ce shin zan yi sadaka ne da 2/3 dukiyata? Wato yana neman izini wajen annabi, tunda ba mai cin gadon sai ita kadai, yana ganin dukiyar ta mata yawa, ya kasa dukiyar gida biyu mana, gida uku mana, ya ɗauki biyu ya bayar sadaka, ɗayar ya bari in ya mutu da gada. Afa atasaddaqu bi sulusai mali? Qala la, sai annabi ce a a. Qultu fa shataru ya rasulullah, ya ce to shatarin dukiya fa, rabin ta fa, in raba ta tsakiya in bayar da rabi in da mutu ta ci sauran? Fa qala la, annabi ce a a. Fa qultu fa thuluthu ya rasulullah, ya ce to in bayar da sulusun dukiya mana ya annabin Allah. Qala, sai annabi ce as-thuluth wa thuluthu kaseer aw kabir, ya ce sulusi 1/3, 1/3 ma ko ai yana da yawa. Ko ya ce kasir yana da yawa, ko ya ce kabir, ai 1/3 ma mai girma ne, abu ne mai girma. Ɗaya cikin kalmomin da annabi ya amfani da su, marwacin hadisi ya manta kowace ce, amma dai ma'anarsa na komawa ta zama ɗaya. In an ce mai girma ne kaga abu ne mai yawa kenan, in an ce mai yawa ne abu mai girma ne. An gane ko? To da wannan ne malamai ke cewa shi wannan sadaka da yake nema annabi ya ba shi izini, yana nufin zai wasici ne. Wasici shine kana da dukiya sai ka bayar da wasici ga wani amintacce cikin mutanenka, danginka ko abokanan hulɗa na gari, cewa ko da bayan na mutu kaza da kaza na dukiyata a bayar da shi sadaka ga miskinai, a bayar da shi sadaka ga ɗalibai masu neman ilimi, a bayar da shi sadaka ga marayu. Ka dai faɗa ka ce a bayar da shi sadaka, ko ka faɗi sunan wani ka ce a bashi ko da bayan ka mutu. To wannan wasiya ɗin abu ne shar'antacce a musulunci, kuma ana buƙatar mutum ya yi shi. An fahimta ko? Ana buƙatar mutum ya yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da sahabbai dangane da yadda cewa duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar dacewa da kiyama, kar ya bari a ce ana kwana uku ba tare da ya rubuta wasiya, kai kar dare ya wuce ba tare da ya rubuta wasiya ya tsora a matashin kan gadonsa ba, sai da ko ya wuce ce ga yadda za a yi da dukiyata. To wannan abin da zaka bayar na wasiya din ga ka'idar musulunci ba za ka bayar da rabi ba, dan rabi yayi yawa. Ba za ka bayar da 2/3 ba, 2/3 yayi yawa. To nawa za ka bayar? Za ka iya bayar da 1/3. Waɗansu malaman ma suka ce a'a, Sai dai abin da bai kai 1/3 ba, kamar 1/4, kamar 1/5, 1/10, har zuwa 1/100. An gane ko? Suka ce saboda me? Suka ce saboda annabi ya ce as-sulus as-sulusu kathir. Ai 1/3 ma yana da yawa, wato kenan annabi ba da goyon bayan sa ba za a yi. Waɗanda suka ce a'a, in ya kai 1/3 zuwa abin da ya kasa wannan babu laifi. Suka ce ai annabi ya ce yana da yawa amma bai hana shi ba. To amma dai abin da yake mafi, Abdullahi da Abbas ce in dai da zai abin da yake mafi kyau mutum ya ba da 1/4 zuwa abin da bai kai haka ba, kamar 1/5. Ma'ana dukiyarka kana da miliyan 4, miliyan 1 sai ka ce ko da bayan na mutu wannan a rabawa miskinai sadaka, ko ka ce ko da bayan na mutu wannan a bayar zuwa ga kwamitin masallacin wuri kaza, ko da bayan na mutu wannan a gudanar a sa asusun makarantar islamiyya ta unguwa kaza don na ga suna da himma, ko da bayan na mutu wannan a bayar zuwa ga marayun gidan wani, wansu ya daɗe da mutuwa, mahaifinsu suna cikin halin kakanika, ba mai ciyar da su, a ɗauka a ba su wannan a cikin a rinka ciyar da su abinci da biya musu kuɗin makaranta. To ka bayar da ɗaya bisa nawa kenan? Hudu. Idan miliyan 4 ne ka bayar da ɗaya, idan miliyan 5 ne ka bayar da ɗaya, 1/5 kenan. Ma'ana dai 1/3 zuwa abin da yake a baya, wannan ya halatta mutum ya yi wasici. To shine annabi ke masa as-sulusu kabir au kathir. Yace innaka an tazara warasataka aghniya. Manzo Allah ce da shi a ce ka bar ƴaƴanka, an tazara, ka bar ƴaƴanka bayanka, warasataka wato magadanka kenan, aghniya suna wadatattu da dukiya, khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ya fi alkhairi saboda ka ƙyale su suna talakawa, yatakaffafuna an-nas, suna mika tafin hannu ga mutane suna allazi wahid. Wato annabi na goyon bayan a bar wani abu na dukiya domin magada kar su tozalta. To hikimar da ke cikin wannan shine galibi mutum ya tashi mutuwa kila ya bar 'ya'ya suna yara kanana, ba su kai ƙarfin su nema wa kansu abinci ba. In ba su da halin da za su ciyar da su ko ba su samu ciyar da su ba cikin dangi, me zai su kenan? Ba sai bara ba. To sai ce ka bar su da wadata din shi ya fi alkhairi saboda ka bar su suna kanana yan tamilo suna mika hannu ga mutane, shine ya takaffafu da nas. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtagi biha wajha Allah. Yace wallahi ba za ka ciyar da wata dukiya ba da kake neman yardan Allah da ita, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akan ta. Hatta ma taj'alu fi imra'atika, hatta abin da kake sawa a bakin matarka, ma'ana ciyar da iyalinka da kake yi, cefane da zaka kawo gida, rigar sallah ko atamfar sallah, tufafin sallah da zaka dinka iyalinka, shi kanshi akwai lada a ciki. Abin da ake buƙata lokacin da zaka yi ka sanya niyya, domin innamal a'malu binniyat. Magi ya kare sai ka kudura niyya, zan ciyar da magi fi sabilillah. Gishiri ya kare sai ka kulla niyya, sai ka je ka wuce ba ne mai kyau. To wannan duk sai ka samu lada akai. Shine bambancin magidanci da gauro din ke. Shi magidanci zai ci samun lada ta waɗannan hanyar ciyar da iyali, gauro ko baya ciyar da ko. Eh, sai da ciyar da shi ko. To shi yasa wanda yafi kuma mata din kuma kaga yafi wahala ke. Gurgurdan yadda wahala ta karu, gurgurdan yadda lada zai karu. Wannan ba yana nufin shikenan ka ji haka ce to mallam ya ce din mu je mu ƙara aure, kuma da halin kai ka san abin da kake samu a wata bai kai ka riƙe biyu ba. Ni ban ce haka ba. Kana da abin da zaka riƙe biyu sai ka yi, kana da abin da zaka riƙe uku, kana da abin da zaka riƙe huɗu, wannan sai ka yi. A'a, kana da shi din ma, amma kai rayuwarka ka saba da wancan ta yadda idan kai kishiya ba za ka iya mata adalci ba. To kaga a nan gurin duk wanda ke jin tsoron ba zai iya yin adalci ba, mafi alheri shine yayi ya riƙe mata ɗaya. In khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wanda ya san ba zai iya yin adalci ba sai ya riƙe ɗaya ya ta zama da ita haka. An gane ko? Amma dai abin da wato abin da nake so in dora maka kai cewa duk abin da za mu ciyar da iyalanmu wato babu hasara a ciki, mutum akwai lada a ciki. Da haka kar ya damu a ce kawo kaza kawo kaza, matukar abu ya zama dole rayuwa, matukar abu zai ƙara walwala, duk abin da ka kawo ma iyalinka kana da lada mai yawa a ciki, musamman kana yi da kyakkyawan niyya. Qala fa qultu ya rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sai na tambaye manzon Allah nace shin kuwa za a bar ni a bayan sahabbaina, ma'ana abokanaina da na saba da su yau da gobe, su ne za su riga ni mutuwa ko ni zan riga su mutuwa? Ukhallaf, shin za a halifantar da ni ba da ashabi bayan sahabbaina? Qala sai annabi ce in Ba shi wata ansa daban, ya ce innaka lan tukhallafa, babu yanda za a barka ka zama mamayi, wani ya mutu kai kana nan da rai, fa ta'amala amalan, kuma ka aikata aiki na gari, tabtaqi bihi wajha Allah, kana neman yardan Allah da shi, illa izdatta bihi darajatan wa rifa, face sai ka ƙara samun daraja a wurin Allah da ɗaukaka duk aikin da zaka yi na gari. Walalaka an tukhallafa, mai waƙin kila a halifantar da kai bayan sahabbanka, ma'ana da abokananka su mutu kai kana nan da rai, hatta yantafi bika aqwamun, waɗansu mutane su zo su amfana da kai, wa yadurra bika akharun, waɗansu kuma su cutu a sanadiyarka, waɗansu su amfana da kai, ka taimaka ma rayuwarsu, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, kaga sun amfana da kai kenan. Waɗansu su cutu a sanadiyarka, ma'ana su shiga haƙƙinka, su zage ka, su ci mutuncinka, ba su ne suka cutu ba, tunda sakamakon yana jiran su wajen Allah. Ko kuma waɗansu su cutu da kai, shine kafirai, wato kai kana cikin barada da idan ka fita wajen yaƙi zaka lallasa su. Duk dai annabi na ya faɗi wannan, malamai na ɗaya daga cikin waɗannan fassara game da wannan. An gane ko? To annabi bai fito karara ya fara Sa'ad bin Abi Waqqas cewa za a da kai ba, ya ce la'allaka an tukhallaf. Amma ƙarshe abin da ya faru shine bayan rayuwar annabi ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu rayuwa mai tsawo har sai da aka buɗe Iraki tare da shi, kuma da dama daga cikin mutane suka amfani da shi a cikin addini saboda karantarwarsa. An gane ko? Sa'ad bin Abi Waqqas in ban manta ma ai shine shugabanci yaƙin Qadisiyya da aka yi na rusa daular Farisawa a lokacin Umar dan Khattab. Kaga in tafa bihi aqwamun wa tadarrara bihi al-akharuna. Farisawa sun cutu ku a sanadiyarsa. Lokacin baya da lafiya ma akan wata rumfa yake, amma yake sarrafa, yake tsara komandojin yaki, kai wani ku je wuri kaza, wani ku shiga wuri kaza. Baya da lafiya yana da kwanci amma yake ba da komand. Ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, ko ina ya sarrafa sojoji har aka ci nasarar wannan yaƙin. To dan saboda haka ya samu dacewa, wato kamar annabi ya ba da bishara ne a fakaice kan cewa zai rayuwa mai tsawo, kuma ƙarshe ya sami wato ainihin wannan rayuwa mai tsawo. Na. Eh, wannan wata fassara kenan. Eh, ba ɗaya ce daga cikin fassara, amma ba wannan ba ita ce mafi rinjaye ba. Waɗansu sun fassara ta da wannan cewa shin yana nufin za a ƙyale shi ne a Makka ba zai hijira ba bayan sahabbai sun koma, tunda a lokacin da aka je duba shi baya da lafiya din aikin hajji ne na ban kwana. Kaga yana tunanin cewa kila za a bar shi a Makka kenan, su su koma Madina tunda shi baya da lafiya. Shi ne ke tambayar annabi wannan. Waɗansu sun fassara shi da haka, waɗansu kuma suka fassara bari shi ya rayu. To amma gashi annabi ya ce innaka lan tukhallaf fa ta'mala amalan tabtaki bihi wajh Allah. Wannan ya nuna rayuwa ce mai tsawo, ba wai barin sa a Makka ba. Ka gane da kyau? Bayan an faɗi wannan ya ce Allahumma amdu li ashabi hijratahum. Annabi ke cewa ya Allah ka zartarwa da sahabbai na hijiransu. Abin nufi ya Allah ka cika musu ladan hijiransu. Ya Allah ka cika musu ladan hijiransu, su tabbatu akan takar wani yayi mafarkin komawa garin sa ya fasa hijira din. Wala taruddahum ala aqabihim, kar ka mai da su akan digadigan su. Sai ce lakinil ba'isu Sa'ad bin Khawla, abin da annabi ya faɗa kenan. Yace lakinil ba'isu, amma wanda yake cikin damuwa Sa'ad bin Khawla, shine Sa'ad ibn Khawla. Wato menene albu'su? Talauci kenan. Wani lokacin kuma ana fassara albu'su da cuta, amma dai an fi fassara shi da talauci. Wasabirin fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Al-ba'sa da al-bu'su duk shine talauci ko ƙarancin dukiya. To sai annabi ke cewa wanda yake fama da talauci ko ƙarancin dukiya shine Sa'ad bin Khawla, idan an fassara shi haka. Amma dan suka ce ba wai talaucin ake kallo ba a nan. Menene talauci ke gadarwa? Ba rayuwa mara jin daɗi ba, rayuwa ta rashin jin daɗi. To annabi na nufin wanda yake cikin rayuwa ta rashin jin daɗi shine Sa'ad ibn Khawla, saboda me? Ya musulunta, yana Makka, yana da rauni, yana son yayi hijira zuwa Madina, bai samu damar fita ba. To kaga ko ai talauci ne ka kasa yin hijira din, saboda me? Falalan da ke cikin hijira. Dan duk inda aka faɗa al-muhajirun da al-ansar cikin Qur'ani sai an fara kawo al-muhajirun sannan al-ansar. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin. Da kai imani kuma kai hijira ɗin nan falala ce. Rashin samun yin hijira din kamar wani lada mai yawan gaskiya kwacewa mutum, sai in mutum na da uzuri. Da haka sai annabi ce lakin al-ba'isu Sa'ad bin Khawla. Amma wanda yake cikin kunci ko cikin damuwa shine Sa'ad bin Khawla. To a nan maganar Annabi ta kare. Sai shi marwayacin hadisi ya ce yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kai gare kalman kenan, yana jin kai gare shi an mata bi Makka, saboda shi wannan Sa'ad bin Khawla ya mutu a Makka, bai samu daman yin hijira ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi. Wato kamar arisa Annabi na nuna damuwarsa gare shi, wato ina ma a ce zai samu damar hijira, amma kai to bai samu yin hijira ba, gashi har Allah zai karɓi rayuwarsa yana cikin garin Makka. Annabi na tausaya masa kenan.
Wannan da wancan da muke
Da Sa'ad bin Khawla daban, Sa'ad bin Khawla wani ne daban, amma Sa'ad bin Abi Waqqas ya je hijira, ya je Madina. Yanzu an zo Makka ne da shi a Hajjatul Wada ya samu shi. Irka haƙuri a gama dan ka gane ko kaga ai ya je hijira. To amma da aka tafi Makka da shi ne wajen Hajjatul Wada kuma sai ya samu wannan rashin. Sa'ad bin Khawla kuma bai samu damar yin hijira ba. To ita kuma rashin yin hijira din laifi ne. Shi yasa Ubangiji ke maganar waɗanda ba su yi hijira ba, idan mala'iku sun zo karɓar rayuwarsu za su ce ta taɓa da fara mala'iku zalimi an kusi. Mala'iku za su ce qalu fi kuntum, me ko kasance akai ba ku yi hijira ba? Qalu kunna mustadafina fil ard. Me ko kasance ba ku tsayar da shari'ar Allah ban kaza ba? Sun ce muna da rauni, ba mu da ƙarfi. Sai a ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasar Allah ba ta da yawa, dan me ku hijira kun je inda za ku samu tsayar da shari'ar Allah ba? To shine Allah ce fa wala kama wa hum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina, sai fa masu raunin gaske, min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani. No kenan uku mazaje, amma gashi ba su da kuɗin tafiya, ba su da abin hawa, kuma bayi ne kila ƙarƙashin wani masu ko mata ba za su iya kama hanya ba kilomita 400 a ƙasa ita kadai, ko yara ƙanana allazina la yastati'una hilatan, wanda ba su da wata dabara, wala yahtaduna sabila, in ma sun fita an je su Makka Madina, daga Makka ba su san hanyar da ake bi ba, cikin sahara ne, desert, ba hanya ce irin yanzu ba, kila ya bata a daji kishirwa ta kashe shi. To sai Allah ce wannan fa ulaika asallahu an yafu anhu. To sai bin Khawla yana cikin idon su. Kawai jin kan da Annabi ke masa ba wai yayi hasara ba dan ba musulmi ba ne ba shi, a'a, ya bai samu dacewa da ladan muhajirun, shine alba'as din da abin. An gane ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To ina ganin sai mu dakata nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Muna dai tafiya kaɗan a kaɗan kafin mu fara gudu, don dai a hankali hankali ake tafiya ake farawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ƙarin bayani nake so a kan wannan hadisi.
Eh.
Wato, shi wannan hadisi, saboda na ɗan mun ɗan karatun da abu wani malami kuma ya yi mana bayani kuma na kai a wani shari cewa shi wannan an zo aikin hajji ne shi. To kuma wannan rashin lafiya ya same shi. Saboda haka shi ne yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bar shi a nan Makka ne, saboda akwai bambanci ga mutum da ya hijira kuma ce ya dawo Makka in ya zo. Shi ne manzon Allah ya roƙi Allah cewa wannan sahabbai nasa Allah ya zartar da wani wato ainihin hijirarsu su koma Madina ɗin har sai Allah ya kika musu da abin da saboda haka sai ce wanda yake cikin damuwa da sai dai wanda yake cikin damuwa don shi Sa'ad ɗin bin Abi Waqqas. To shi ne Yawa.
Sa'ad bin Khawla.
To saboda haka nake wannan bayanin haka yake ko kuma yi
Ai shi ne ce maka magana ce cikin maganganun malamai, ita magana da ka faɗa.
Na'am.
Ko ka fahimta ba?
Na'am.
Na faɗa tun a lokaci.
Ina nuna wannan bai je Madina ba.
Ciwa.
Shi bin Khawla ne.
A dama ana faɗa.
Ba ya cikin masu hijira.
Bai yi hijira ba. Sakin da bai Sa'ad bin Khawla. Annabi na dinin da kai dan ya mutu a Makka, yarsi da wa bayan mata Makka. Yanzu misali idan mutum ya yi Makka, ya hijira zuwa Makka, Madina, ya zo saboda uzurin aikin haji, so ya zo ya mutu a Makka, wannan na nuna sai hijirar ta rushe?
A'a, ba ta rushe.
To.
Sai dai bai kai ga waɗanda suka koma ɗin ba.
In zuwa da wani dalilin?
Shi bai mutu ba a lokacin.
A wani dalilin ne? Nuna da wani dalilin ne kai ga Shiwa.
Saboda Annabi ya tausaya masa. Shi bin Khawla ɗin. Akan mutuwa sai a Makka.
To a dama can shi bai hijira ba. Tausaya wanda aka masa dama shi bai hijira ba saboda yana cikin masu rauni.
Amma yanzu abin da nake tambayar ka shine, mutum ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai wani uzuri ya dawo da shi Makka dan tafiya, sai ya zo ya mutu a Makka. A ranar tashin kiyama yana da ladan masu hijira ko kuma ladan wanda yake a Makka a mutu?
Aka kalla yana da masu hijira.
Shi kenan, magana ta kare.
Sai dai bai kai ga waɗancan da suka mutu a Makka.
To wannan fifikon da kace wanda yanzu abin da kake tabbatarwa shine wanda ya mutu a Madina yana da ƙarin falala kan wanda bai mutu Madina ba.
Na'am, shi ne.
To ina ka samu wannan kuma?
Yawwa, ai kai karatu a can baya.
A ina?
Kalla. Inda kace Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka tafi jihadi da kuma wanda ba su je ba saboda larura ta tsere su suna da lada, amma wanda suka zauna ba su kai ladan wasu da suke ba.
Wannan da nasin Qur'ani ya tabbatar da su. Amma wanda ya mutu a Madina falalansa cewa yana da falla akan wanda bai mutu Madina ba, shi kuma ina aka tabbatar da shi?
A akwai ya abu ta da insha Allah zan duba shi.
A ina? Yawwa, yanzu ya zama bashi. Yawwa.
Insha Allah.
Eh? A yi haƙuri tun daga tambayoyi a rubuce, kila a cikin tambayar da zanto akwai ta. Ku riƙa bin abu a hankali a tsari a hankali haka. Wani na cewa ka ce za ka yi ƙarin bayani akan hadisi na biyu, amma kuma sai Allah ya mantar da kai ba kai ba. Hadisin da muka yi magana akan sa cikin darasin da ya wuce, muna hadisin Aisha kenan. Wato wanda annabi ke ba da labarin yadda zo jeshin al-ka'bata fa idza kanu bi bayda'a min al-ard yuksafu bi awwalihim wa akhirihim. Waɗansu mutane da za su dumfari ɗakin Ka'aba da nufin su kai farmaki su rushe ɗakin Ka'aba. Har sai sun zo albaida, wato farfajiyar ƙasa, filin da babu abin nan, wani fili ne da yake sananne a wancan lokaci. To sun zo nan wajen ba su kai ga ɗakin Ka'aba ɗin ba sai a rushe su, domin abin da ake kira albaida wato shine filin da ba, wato filin ƙasa wanda babu tsiro, babu ciyayi, babu itace, babu komai a kai, shine baida. Shi da suke ta kal'isi fil baida'i yaktulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha Mahmud. Albaida wato sahara ko fili. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, su a rushe na farkon su da ƙarshen su. An gane ko? To sai Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan me za a rushe na farkon su da ƙarshen su, wa fihim aswaq, alhali waɗansu suna kasuwa ba su san me aka yi ba, ba da su aka nufaci zuwa a rushe ɗakin Ka'aba ba. Waɗansu suka fassara aswaq da cewa wato a cikin su akwai aswaquhum wanda tilasta su aka yi su tafi. Shugaban yaƙi ne ce dole ku ɗaura ɗamara mu je mu rushe Ka'aba, su ba da niyyar su ba, amma idan ma ba su je ba za a kashe su, sai suka tafi. Kaga a nan gurin niyyar su ta sha bamban da wanda ya tafi da niyyar rushe Ka'aba. Su sun tafi ne bisa ga tilas ba da niyya ba. To sai Aisha take tambaya game da su. Wato ƙarin bayanin shine akan kalmar aswaq, ko fassara shi da jam'i na asuq ko aswaq ya zanto daga suka ne, dan akwai wata ruwaya da tsanin suka, suka kuma su ne mabiya wanda ba su da iradar su, sai abin da aka ce ku yi. An ga an fahimta ku? Sai annabi ke cewa eh, duk da haka yuksahu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'asuna ala niyyatihim. Wanda tilasta shi aka yi ba da niyya ba, ta yadda in bai je ba za a kashe shi, kaga ai da kyakkyawan niyya. Da haka ko da yanzu azabar duniya ta shafe shi, gobe idan an tashi kiyama yana cikin mutane na gari. Wanda ko je da mummunan nufinsa kuma wannan kuma sakamako wato shine zai tabbata a kansa. Wannan mai tambaya ta bige cewa menene kalmar ash-sha'ab take nufi? Kalmar ash-sha'ab tana nufin al'umma kenan. Akwai mace tsakanin ash-sha'ab da shu'ba. Ash-shu'ba wanda jami'in sa shine shu'ab daban, ash-sha'abu jami'in sa shine shu'ub a larabce daban. Al'umma kenan su ne sha'ab. Mai daga tambaya. Wannan yake cewa wannan hadisi da makaranta na Sa'ad bin Abi Waqqas yana nuna halacci kenan na rubuta will. Yake cewa shine kamar mutum ya rubuta ya kamata a yi da dukiyarsa bayan mutuwarsa. Ba za mu ce haka gaba ɗaya a sake ba, dole sai dai mu ce halacci na wasiya. Wato kuma kamar yadda na faɗa, idan mutum yana da dukiya ya halatta wasiya, kuma wasiya tana da sharuɗanta. Da za ku bari sai mun gama, ku yi haƙuri saboda zai ɗauki hankali. Wasiya tana da sharuɗanta. Sharaɗi na farko, ya zanto wanda zaka ce a baiwa wannan abin baya cikin magadanka. Ba ɗa ba ne, kaga ɗa na cin gado. Ba matarka bace, dan matarka tana cin gadonka. Ba mahaifanka ba ne ba, ɗaya daga cikin biyu baya cikin magada shi wanda zaka yi wa wasiya cewa a bashi. Dai idan ka ce a bawa magaji wannan ai kana shirme ne, dan ba abin nan ba ya da wasiya, shi yana da rabon gado ne. Sharadi na farko kenan.
Sharaɗi na biyu kuma, wannan abin da zaka bayar kar ya wuce 1/3, 1/3 zuwa 1/4, ɗaya har dai kamar da muka yi bayani. Idan ya kai rabi to bai halatta ba mutum ya yi wasici da rabin dukiyarsa. Ya kai 2/3 bai halatta ba mutum ya wasici da 2/3 na dukiyarsa, amma 1/3, 1/4, 1/5, 1/1000, wannan duk ya halatta. Ina fata an fahimta. Mutum zai bayar da wannan wasiya. To idan ka bayar da wannan wasiya cewa ai kaza shikenan. To kuma abin da zaka sa a yi wasiyar da shi, wanda zaka sa a yi wa wasiyar, ya zanto hanya ce da ta dace, ko dai mutum wanda ke baya cikin magada, ko yin wani aiki na alkhairi. Amma idan mutum yayi wasiya ya ce ga waɗansu kuɗi ko da bayan na mutu a je a gina masallaci a makabarta, to kaga ba za a zartar da wasiyarsa ba, saboda gina masallaci a makabarta ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ce ko da bayan na mutu ga kuɗi na ayi wani abu, ya faɗo wani abu na sako, kaga duk ba za a yi wannan da shi ba, dan ya saba koyarwar manzon Allah. Don abin da mutum zai ya kasance ya dace da shari'a. To ka ko wanda suke cewa wancan a rubuta wancan, su kuma suna magana mutum ya kasafta gaba ɗaya dukiyar ga da ya kamata a yi. Wannan kuma kuskure ne. Ko gado ka ce ko da bayan na mutu ni na karanta rabon gado, babu rabon gado na haddace shi, ana kaza ana kaza, da haka ya'ya na biyar ne, biyu maza uku mata, ko da bayan na mutu zakar Musa zo nan sai na gashi kaza ne, babu su kaza za a bata, wani kaza ne, ka ce gashi nan na wawware. Duk Allah bai ce kai wannan ba. Dan ba a kiran gado da suna gado sai bayan kai ka mutu. Yana daga cikin sharuɗa na gado tukuna tahaqquq wafat al-mawruth, tabbatuwar mutuwar wanda za a gada. Sannan kuma tahaqququ hayatil waris ba'dahu walau lahaza, tabbatuwar rayuwar wanda zai ci gadon bayan mutuwar ubansa ko da da kiftawar ido ne. Yanzu misali ka ware ka ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, aka zo mutuwa sai ɗaya ya mutu cikin su, kaga ya warga zama lissafin ka. Kafin kai ka kai ga mutuwa ɗaya daga cikin ƴaƴanka ya mutu, kaga ya warga zama lissafin ka. Ba haka ba ne ba? Kaga me ya amfani wannan abin da zaka yi kenan? Ko aka zo mutuwa sai ɗaya kuka mutu tare da shi wajen haɗari ko wajen rushewar gida ko wani abu, kaga shi baya da gado, kai ko da ka ware ka ce kaza da kaza. Dan haka mutum baya tsoma baki cikin wannan al'amari, yana kyalewa ne bayan ya mutu a tsara abu. Abin da zai iya yin wasiya ga iyalinsa shine, ko da bayan na mutu na amince da malam wani, na amince da malam wani, na amince da malam wani, a yi musu fatawa kan ya ya kamata a raba gado, su kuma su yi bayani a rubuce, kitabullahi wa sunnatu rasulullahi, dan kar a zo a samu rigima. An fahimta ko? Allah shi mana gaban kasa. Wannan kuma yake cewa dangane da yawo ya saurari kaset ne na Riyadus Salihin na farko da aka yi, to ana maganar niyya, sai kawo wani hadisi, abin da da yake so ya ce cikin hadisin dan ba gaba ɗaya ya rubuta shi, bai kai ma inda ake buƙata ba, kuma bai bayanin waye rawaito shi ba da sauransu. Amma dai a cikin maganar sa abin da na fahimta, yana so ya nuna sahabbai sun tashi da ba da niyyar azumi ba ranar Ashura, annabi kuma ya ce to kowa ya zarce da azumi. Sai ce to gashi an ce innamal a'malu binniyat, gashi nan gurin sun yi azumi ba da niyya ba, azumin su yayi, wa ya ce maka ba da niyya ba? Abinda malamai ke kafa hujja da wannan hadisin, sun yi niyya da rana kawai shine bayani. Amma annabi yake cewa duk wanda ya waye gari ya ci abinci ya kame bakinsa, wanda bai fara ci ba kar ya ci, yau ranar azumi ce. Hadisin na cikin Bukhari. Shikenan sahabbai suka kame bakin su. Da wata niyya sai kame bakin su? Da niyyar azumi. Ashe kenan sun wanzar da niyya, dan baya yiwa kai aiki sai da niyya, sai dai ta zama mai kyau ko mara kyau. Amma kai aiki ba niyya ya zama shirme kenan. An fahimta ko? Dole ka nufaci wani abu cikin zuciyarka, ko mai kyau ko mara kyau. To su sun wanzar da niyya da rana, shi ko azumi in na farilla ne ana bukatan wanzar da niyya da daddare kafin ketowar alfijir. To wannan ana kafa hujja da shi dan saboda ba su sami ikon yin haka ba, sai daga baya umarnin annabi ya zo musu, umarnin ya zo kafin a bayan alfijir ya riga ya keto. To babu yadda za su yi daga wannan lokacin za su yi, dan Allah ce fattakullaha mastata'tum, a maimakon su ce ba za mu yi ba sai gobe, yanzu ba su bi umarnin annabi kenan. An fahimta ko? In ko azumin na nafila ne dama wannan ya halatta ka fara niyyar sa da rana, dan annabi yana zuwa ɗaya ɗakin ɗaya daga cikin matansa ya tambaye ta idan akwai abinci a ba shi ya kare kumallo, in an ce babu abinci sai ce to ina azumi, ya zarce da azumi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na nuna azumin nafila ko da rana zaka iya yin sa.
Ka tashi ƙarfe 9 ba karya kumallo ba, sai ka ce sai ka tana ai ban ci komai ba tun daga alfijir ke, to shikenan na ma zarce da azumi, ya halatta. Ka tashi da azumin nafila kuma kawai sai wani uzuri ya taso maka, kaga cewa kai yau ina da zirga-zirga a garin nan da yawa, akwai kujuba kujuba da yawa, in na ce zan ci gaba da azumin nan zan ji jiki, sai ka fasa, kuma baka da zunubin komai a kanka. Dan annabi ya ce as-sa'imul mutatawwi amiru nafsi, in sha amda wa in sha aftar. Mai azumin nafila shine shugaban kansa, in ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama ya ki ci gaba. Wanda suka ce dole sai ya rama wai tunda ya fara ya zama wajibi a kansa, waɗansu daga cikin malaman mazhabar malikiya, amma ba ya zama wajibi a kanka, yana nan a matsayin sa na nafila. Wai ya halatta mutum ya sha taba a harabar masallaci? Ko ba a harabar masallaci bai halatta a sha ba. Wato shi na ganin ittifaqan in ba a masallaci ba ne babu laifi, rigimar shine harabar masallaci. Ko a gidanka ne ko a ina ne, ita dai taba bai halatta a sha. Dalilin da malamai ke kafa hujja da shi wajen rashin halaccin shan taba saboda suna cutarwa. Gaba ɗaya likitocin duniya kafirai da musulmai sun yi da taba tana cutarwa. Shi kuma addinin musulunci yana haranta duk abu mai cutarwa, ko abu mai cutar da hankali, ko abu mai cutar da lakar jiki, duk haramun ne a ka'idar musulunci. Dan annabi ya zo dan ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya haramta musu al-khaba'ith. Al-khaba'ith jam'i na khabith. Al-khabith kuma shine ma yu'addi bid-darari aqliyan aw jismiyan, abin da ke bayuwa zuwa ga cutarwa a hankalin mutum ko a lakar jikinsa, wanda taba tana cutarwa a lakar jiki, tana haifar da tarin fuka, tana haifar da kaza, tana haifar da kaza, ga asaran kuɗi, kuma ba ta maganin kishirwa, ba ta maganin yunwa. Ka yi almubazzaranci, ka kashe kuɗi a shirme, ka sai fakitin taba ₦100 ko ₦150, kuɗin masara da ƙari da cefane da komai na talaka, ba tare da maka maganin yunwa ko kishirwa ba, ka yi almubazzaranci. Allah kuwa ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi. Allah ya tsare mu. Ya halatta yan mata su rinka shiga cikin harabar masallaci ko da ba sallah za su yi ba? Ya halatta mana. Dan sun shiga harabar masallaci ai ba su yi laifi ba. Muqaddara ajujuwan islamiyya sun yi mana kaɗan, muka samu yan mata a islamiyya a cikin masallaci makarantar da su, dan sai wani sai dan me? Halaccin shiga masallaci ba bambanci tsakanin mace da namiji. Lokacin annabi yadda maza ke zuwa jam'i masallaci haka mata ke zuwa. Sai suna cikin kwanakin al'ada kaga dama ba za su zo ba, tun dama ba za su yi sallah ba, dan ba abin da zai kawo su. Amma su zo masallaci su yi sallah, su zo su saurari karatu, duk ya halatta. Kuma lokacin annabi ba a sa ma kyalle ma da muke raba waɗannan a tsakiya, ko a gina masallaci wurin mata can daban, katon gini nesa da jama'a, nan wurin daban, a haɗe ake. Sai dai duk sahun gaba annabi ya ware sahun gaba saboda maza, sahun baya kuma na mata, saboda kowane masallaci zai iya haddace adadin masu halartar jam'insa. Kila mun san cewa masallacin nan adadin mu ko da mun cika dai ba ma wuce sahu 7, to sahu na 8 da na 9 da na nan gurin daga nan sahun mata kamata ya fara. Duk namiji ya ƙoƙari ya je can gaba, mata kuma haka suke lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abubuwa da sun faru lokacin annabi wanda inda za a sa kyalle sai annabi ce a sa kyalle, inda za a raba ginin sai annabi ce a raba gini. Shine munafukai da suka rinka zama a sahun baya da gangan ba za su taho ba su yi ta alwala dan kasa samu sahun gaba, sai sahun ƙarshe inda daga su dab da mata. Idan aka yi ruku'i sai mutum ya ware kafa sai rinka leko mata, ya aka yi sujuda haka. Allah ya saukar da ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Hakika mun san waɗanda suke zuwa yan gaba dai gaba dai suna sahun gaba, mun kuma san yan baya dai baya dai. Allah ya ce mun san su, kuma lalle Allah zai tara su gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Aka saukar da wannan wahayin ga annabi, amma bai ce ba kai da gawa mata ku daina zuwa masallaci. Saboda me? Amma an ce wa mummunai wa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu, sai aka yi ko mummunai maza ku rufe idan ku kalle su. Ashe suna fita, don haka aka ce me? Inda suna cikin gida kar wanda ta fita za a ce kar rufe idan ka. Ya zama an yi umarni da abin da babu shi kenan. Amma an san suna fitowa, don haka sai aka ce kar ku kalle su. Kuma mata sai aka ce wa kullul mu'minati yaghdudna, ashe su ma an san suna fita, don haka sai aka ce su rinsa idan su kasu kallaci maza. Inda suna zaune a gida ba sa ganin kowa sai mazan su kadai, da sai an ce ku rufe idan ku, ko ba ce ba ai ba sa ganin kowa. To kenan mata suna fita, amma fita ta shari'a.
Maza kuma suna fita, kuma maza kuma da masu kullun suna waje. Sai da abin da aka ce kai namiji kar ka kalli mace duba na sha'awa, duba na kaza, duba na kaza, sai in kana nufin yin aure ne. Ki ci bas ka kalli mace ba da niyya ba, sai ka kawar da kanka. Kar ka sake duban inda take kuma har sai ta ɓace. Wannan fa ɗabi'a ce mai kyau har a jahiliya, ba ma a musulunci ba. Tarfa min abda yake ta wa aghuddu tarfi ma badat li jarati hatta yuwari jarati ma'awaha. Yace wa aghuddu tarfi, rintse ido na nake yi, in badat li ko ma badat li jarati, ya ce in makwabciyata ta fito za ta unguwa, rintse ido na nake hatta yuwari jarati ma'awaha, har sai gidan da suka ya koye ta sannan buɗe ido na. A jahiliya ba arne ne yake wannan magana, ba ma guje da jahiliya. Shi yasa lokacin da annabi ke ɗaukan wasiya abin nan mubai'a da mata cewa wala yazni da kasu zina, sai Hindu ta daga hannu ta ce a wata zina al-hurratu ya rasulullah, sai yanzu annabi sai ka ce kar mu zina, yanzu ya tana yin zina. Su a jahiliya baiwa ce take yin zina, kucaka baiwa mara asali ita ce za ta yi zina, amma ya yar wani jikan wani an san iyayenta an san kuma yana ta me za ta yi zina. Jifa maguzawa ne wannan, kafin su musulunta ga ɗabi'arsu. Da haka da suka musulunta aka ce karku zina, take cewa har sai an ce karmi. Yanzu wannan yana bukatan a cewa wani kar ka yi. Wallahi tsare. Da haka dai abin da ake buƙata shine kowa tsakanin maza da mata ya ji tsoron Allah, amma ba za a ce kar mata su je masallaci ba. Kowa ya ji tsoron Allah. Ita in za ta fita, ta fita ta musulunci, ta sanya hijabi na musulunci. Hijabi na musulunci ya rufe ko ina in banda fuska da tafin hannu. Rufe fuska ba dole ba ne in banda fuska da tafin hannu. Rufe fuska ba wajibi ba ne. In ta rufe babu laifi, in ba ta rufe ba kuma babu laifi. Saboda haka wannan shine hijabin musulunci. Kar kaya su zanto na ado. In za ta yi ado sai a gida tsakaninta da mijinta, kullum ta yi masa ado, safe da yamma ado daban. In zai fita ta yi masa ado na fita ya gani. Ta kintaci lokacin dawowarsa da rana ta yi masa adon dawowa, da daddare ta yi masa ado na dare kuma daban. To wannan shine sai ta tabbatar da soyayya tsakaninta da mijinta koyaushe. Amma me nake ado ki fita waje kina kada kanki ƙararrawa kenan ba. Wanda ya dace ya ganki da wanda bai dace ya ganki bai ganki, wanda ya dace ya taya ki da wanda bai dace a rinka taya ki kamar a ba. Ai baki samu rawa kanki mutunci ba. Amma idan kika sa kaya sutura da ta dace, kika rufe jikin, kika yi komai, ko ifriti ya gama da ke zai ji tsoron ki, ya san baki da wasa. Kuma a nan kike tabbatar da mutunci cewa ke fa ba matar kowa da kowa bace, matar wanda ya cancanta ce, shine mijinki. Amma duk inda kika buɗe jikinki kowa zai sa rai, da wanda ya kai matsayin ki da wanda bai kai matsayin ki ba, da wanda ya kai har wanda bai kai matsayin leburan gidanki ba ma sai ya sa rai game da ke, dan kin yi ado kin yage jiki. To wannan shine kawai abin da za a faɗakar da mata. Amma a ce kar su je masallaci, a kar su fita, mata ba sa fita sai su uku. Wai fita ta farko in an haife ta daga mahaifiya zuwa waje, fita ta farko kenan. Fita ta biyu shine in an ɗauke ta daga gida za a kai ta gidan miji. Fita ta uku in ta mutu daga gidan miji za a kai ta kabari. Wannan duk karere ne, ma anzalallahu biha min sultan, ba wanda ya ce haka. Eh, annabi ya faɗi mafi alherin sahun mata shine na baya, saboda ba sa kusa da maza kenan. Kamar yadda mafi alherin sahun maza kuma shine na gaba, dan saboda yayi nesa da inda mata suke. Wannan haka yake a shari'a. Wato su sahunsa na bayan ya fi falala sama da na gaban, na maza kuma na gaban ya fi. A sai ku haƙuri, lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallimu barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن